Akwai analysis da aka yi kwanan nan game da abin da ya shafi ƙasar Saudiya, tunda duniya tana cike da fama da matsalar ta'addanci, kashe-kashe, zubar da jini da sauransu. A 2025, muna 2026 yanzu, going to 2027. A 2025 an yi analysis shekarun nan gaba ɗaya, babu ƙasar da aka samu ƙarancin ta'addanci kamar Saudiya. Wannan yana daga cikin binciken da aka yi. Menene yasa ba a sa Amerika a ciki ba, ko Isra'ila, ko kuma Spain, ko kuma Faransa, ko Germany? Da dama mutanen da ba su fahimci musulunci ba suna kallon musulunci a baibai ne. To da dama suna kallon musulunci a irin yadda aka suranta musu shu ita a social media, da irin yadda kuma ake gaya musu ƙarairayi a kanta a coci-cocinsu. Akwai comment ɗin da na ga wani ya yake cewa wai mu da muke da'awar shari'a, mu muna son shari'ar musulunci. Wai ba za mu iya zuwa, ba zan iya, ba za ka iya zuwa Afghanistan ka kai sati ɗaya a cikinta ba. Ya manta muna da tarin bidiyoyin da mutane da dama har Kiristoci sun visiting Afghanistan, 'yan jarida sun ɗauko irin rayuwar da ake yi ɗin da ake bayyana wa duniya cikin takura ake. Menene suke gani a wani matsayin takura? Shine tilastawa mata sa hijabi. Shine abin da suke kallo. Hana maza, hana cakuɗeɗeniya tsakanin mata da maza shine tilastawa. Wanda ba wani addini a duniya da ya yarda da tsaraici, da ya yarda da cakuɗeɗeniyar maza da mata, da ya yarda da zina, da ya yarda da shan giya. Sai dai social life da kuka ɗauke su irin wa'innan rayuwar da kuka ɗauka na ba addini. Shine mafi yawancin fikirorin da Kiristoci suke da shi da Yahudawa. Shine ƙoƙarin canza akalar addinin su ya zama kawai rayuwa zalla. In hiya illa hayatuna dunya namutu wa nahya wa ma yuhlikuna illa ad-dahr. Kawai rayuwar duniya suke yi. Ya'kuluna kama ta'kulul an'am. Allah ya ce wan naru maswal lahum. Amma babu abin da ya dame su da abin da ya shafi fahimtar abin da ya shafi doka. Duk wani abu ƙwaya ɗaya da zaka ɗauko a cikin addinin musulunci da zaka zo ka alakanta shi da ta'addanci, ba ce wani abin sai ka same shi a Old Testament ko New Testament doka ce. Kai, babu wani doka mai tsaurin ma da ya kai Old Testament da yake cikin Old Testament da yake bayyana irin ukuba ga waɗanda suka taka doka ta Allah. Amma idan ka kai magana sai ce maka ya Old Testament ne, there is New Testament. To da haka bai kamata a mishi hujja da Old Testament. Sai ka ce to waye rubuta Old Testament din, kuma waye saukar da Old Testament din? Allah dai da ka ce ka yarda da shi, shi ya saukar da Old, wanda ka yarda zai saukar da Old New Testament shi ne dai wanda ya saukar da Old Testament. To can kuskure ya gyara kuskuren anan ko yaya ne? Idan za ka yi blaming Qur'ani game da cewa wai yana yaɗa ta'addanci, to sai ka hada da New Testament duka sai ka bige su, Old Testament sai ka bige su. Saboda mu tabbatar da kai adili ne, kai kana son ka samar da sassauci ne ga mabarnata. To haka Saudiya ta zama na lafiya ne dalilin shari'a. Saboda bin dokokin Allah da ƙoƙarin ɗabbaka Qur'ani da Sunna, kuma duk inda aka ɗabbaka wannan sai kaga an zauna lafiya. So amma ka je ka duba duk ƙasashen musulmi an jefa musu musifa da tashin hankali, ba dan kuma zan saboda kar su yi shari'ar ne, dan kuma a yi amfani da wannan a juya tunanin mutanen duniya da yawa, ba dan kuma saboda a hana mutane musulunta. Sun fahimci cewa in ba da irin wa'annan abubuwan da ake amfani da shi ba, da yanzu duniyan nan musulunci ya yi taking over na abubuwa da yawa. A hakan ma the fastest growest religion in the world shine Islam. The growest religion in the world, that is Islam. The most fastest growing religion. Mafi saurin addinin da yake yaɗuwa kamar wutan daji shine addinin musulunci. Me yasa? Saboda kasantuwar addini ne da Allah subhanahu wa ta'ala ya alƙawarin kare shi, ba don ku ba sai don yawan ƙalubale da takala. Duk wani cin mutunci da Kirista ko bai Yahude zai ma addini, Allah ya gaya mana za su yi. Allah ya ce la tublawunna fi amwalikum wa anfusikum wa la tasma'unna min allazina utul kitaba wal ladzina ashraku, sai ce me? Adhan kathira.
Allah Subhanahu wa ta'ala yake cewa latublawunna fi amwalikum. Allah ya ce sai mun jarabce ku a dukiyoyinku, kun ga abubuwan da ba kwa so, wa anfusikum, da kuma kawunanku. Wala tasma'unna min allazina utul kitaba wal ladzina ashraku. Za ku ji miyagun maganganu marasa daɗi daga Ahlul kitabi da waɗanda suka zama mushrikai, da cutarwa mai yawa, in ji Allah. Amma abin da Allah ya ce shine mai haƙuri a ci gaba da addinin a haka. Allah ya ce ƙarshen al'amari na Allah ne na bayan, kuma Allah Subhanahu wa ta'ala ya ce wal aqibatu lil muttaqin. To akan wannan fa muke. Amma ya aka yi Saudiya ta zama na ɗaya a duniya 2025 wajen raguwan ta'addanci? Na farko, ana kashe wanda ya kashe rai. Wanda ya kashe wani to za a kashe shi, kamar yadda Allah ya ce wan nafsu bin nafsi. Kaga ba za a yi ta'addanci ba. Da haka wanda ya san in ya kashe za a kashe shi, to kaga ba zai kashe wani, tunda yana son rayuwarsa. In bai son rayuwarsa ne zai salwatar da rayuwar dan ya san zai bi shi. Kaga an samu dalilin na ɗaya. Dalili na biyu shine hana kayan maye. Ba su yadda da yaduwan kayan maye ba, irin su ƙwaya da sauransu. Wannan hukuncin kisa ne a Saudiya har gobe ga wanda ya shigo da ƙwaya. Manta da batun magana sun halatta giya wa foreigners, masu jakadun Turai da sauransu. Wannan wata abu ne na daban, amma dai ƙasa gaba ɗaya dai dokan tana nan har yanzu game da batun magana ƙwaya. Kaga shan ƙwaya ita ke juya tunanin mutane su yi ta'addanci. Abu na uku, yaɗuwan fasadi ta hanyar zinace-zinace. An ɗauki matakin mutumin da ya zina za a kashe, za a mishi bulala. Haka nan sata yana daga cikin abin da ke kawo ta'addanci. Mutumin da ya sata har gobe a Saudiya yanke hannu ne. Duk irin waɗannan abubuwan yana da alaƙa da Islamic law. That is Islamic law. Islamic law can be simple, can be defined as protecting wealth, protecting life, and defending chastity, protecting chastity. This is what we call Sharia law. So abin ai dama Laraba suna cewa al-insanu aduwwun lima jahila. Dan adam mutum yana jahilta ƙiyayya da abin da bai san shi ba ne. Bai san shi ba ne. Sai yasa Allah Subhanahu wataala yake cewa innahum la yukazzibunaka, ko kuma yake cewa ga wannan aya yake cewa ai ba su san ka ba ne, rashin sanin ka ne yasa suke ƙaryata ka. Aya tana nan daga take cewa ba ce ba su san ka ba ne, da sun san ka da ba su ƙaryata ka ba. Kaga ba san manzo Allah ba sallallahu alaihi wasallam. So wannan duka yana daga cikin jawabi da zan yi. Sai kuma muka ji Trump ya ce wai ya kawo ƙarshen musguna wa Kiristoci a Najeriya. Sai kuma kan da yake Allah baya bacci, mu dama shari aka wa musulmi, akwai target da ake so a cimmawa ne. Let me say this is family issue between Trump and Khan. So I don't have any issue with this. Amma duk da haka Kiristoci sun ji kunya da sharrin da suka yi wa musulmi don su cimma wata manufa ta siyasa, cewa musulmi suna kashe Kiristoci a Najeriya, bayan an san 'yan ta'adda ne ke kashe both musulmi da Kirista. But now sun ji kunya, sun wulaƙanta, domin yanzu ogan nasu da sai cece su shi ya ce sun kawo ƙarshen kashe Kiristoci a Najeriya. Su kuma da yake purpose nasu ba su gama fulfilling purpose nasu ba, yasa suka ce ƙarya yake yi. So kaga wanda ake ce za a ceta da wanda mai ceto sun koma suna ƙaryata junansu. To jama'a, ku ce Allahu Akbar. Wannan ƙarfi ne na ƙarfin Ubangiji da sakayyarsa yau yake mayan ma Kiristoci da mummunan aniyar da suke da shi kan musulmi, ko mu ce wasu daga ciki, don mun san akwai waɗanda ba su goyi bayan wannan fikirar ba, both Kiristocin kudu da arewa. Sai stepping out daga irin wannan fabricated story, domin me?
in order to destroy Nigeria and Muslim nation. This is fabricated story. Saboda kaga wannan al'amari da ya faru ya isa ya gaya maka cewa shi sharri ɗan aike ne. Duk wanda ya aika sharri, to za ta dawo masa. Wala yahiqul makru sayyi'u illa bi ahli. Allah ya ce, fa hal yanzuruna illa sunnatal awwalin. Da aka ya rage wa Kiristocin Najeriya su gane Turawa batun mu da ku ba son mu suke ba. They are all looking for our properties and our resources. Yasa suke causing confusion between Christian and Muslims in order to destroy our country and to come and pack our resources, to come and steal it. This is their purpose and this is their aims. It is time to come and unite and lift Nigeria forward. Saboda haka abin da ya kamata mu yi kenan. Da haka in kun gane, kun gane. Kawai mu zo mu uniting against insecurity. We're supposed to come and unite against insecurity. We're supposed to come and unite against looters. Looters. So wa'annan duka yana daga cikin abin da ya kamata mu gane. But they are not ready to come and save you. Wannan shine saƙon. Ubangiji Subhanahu wata'ala ya zauna mana da Najeriya lafiya, amintar da mu, ya kare mu, ya kare mana wato addinin mu, ya kare mana kuma mutuncin mu. Assalamu alaikum.